Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Assalamu alaikum masu sauraro. Da fatan an wani lafiya. Har yanzu dai Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki. Muke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na daren yau Laraba, 22 ga watan Nuwamban shekarar 2023. A cikin shirin za ku ji ƙarin haske game da daftarin hukunci da kotun ɗaukar ƙara a Najeriya ta fitar akan hukuncin da ta yanke na shari'ar zaɓe na zaɓen gwamna a Kano. Za a ji kuma cewa wani harbe-harbe da aka ji a cikin dare a Jimeta, fadar gwamnatin jihar Adamawa, ya yi sanadin mutuwar wasu jami'an tsaro. Muna kuma ɗauke da tattaunawa ta musamman akan tarihin jam'iyyun siyasa a Najeriya wanda Hassan Umar Tambuwal ya haɗa mana. Akwai kuma labaran wasanni da ƙasar Ghana wanda Ridwan Abbas zai kawo mana. Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A gobe Alhamis ake sa ran sakin rukunin farko na mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a lokacin da ake sa ran Isra'ila za ta tsagaita wutar kai hare-hare a Gaza tsawon kwanaki 4, a cewar yarjejeniyar da ɓangarorin biyu da ba sa ga maciji suka cimma. Ƙasar Qatar, wadda ta taimaka wajen ƙulla yarjejeniyar tare da Amurka da Masar, ta ce Hamas za ta saki mata da yara 50 a rukunoni nan da kwanaki masu zuwa, yayin da ake sa ran ita kuma Isra'ila za ta sako Falasɗinawa 150 da ta tsare. Ba a bayyana sunayen mutanen da za a sako ba, sai dai jami'an Amurka sun ce sun yi imani Amurkawa tara da ake kyautata zaton Hamas ta yi garkuwa da su na cikin waɗanda za a sako. An dai ci gaba da gwabza faɗa a yau Laraba kafin yarjejeniyar ta fara aiki. Gobe Alhamis da ƙarfe 10 na safe agogon yanki ne yarjejeniyar za ta fara aiki. An ga wasu fashe-fashe a Gaza, sannan ƙungiyar Hamas ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila. Ukraine ta faɗa a yau Laraba cewa Rasha ta harba jiragen sama marasa matuƙi guda 14 da wani makami mai linzami a sassan ƙasar a sabbin hare-haren da ta kai a baya-bayan nan. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce makaman kariyarta na sama sun kakkaɓo dukan jiragen da suka auna yankunan tsakiya, kudu maso gabas da yammacin Ukraine. Nan take dai ba a samu rahoton barna ko asarar rayuka ba. Rundunar sojan Ukraine ta kuma ce makami mai linzamin Rasha na X-22 ya fada a wani fili da ke yankin Zaporizhia ba tare da ya isa inda ya kamata ya je ba. Ukraine ta bayyana jiragen marasa matuƙi da Rasha ta harba a matsayin na Shahed ƙirar Iran, kuma harin na baya-bayan nan na zuwa ne bayan gargaɗin da Amurka ta yi na cewa ta yiwu Iran ta ba Rasha makamai masu linzami samfurin ballistic don amfani da su a yaƙin da take yi a Ukraine. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dakaran Amurka sun kai hare-hare biyu kan mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran da kuma cibiyoyinsu a Iraki tun ranar Litinin, a cewar rundunar dakaran Amurka ta tsakiya. A cikin wata sanarwa, rundunar ta ce jiragen saman yaƙin Amurka sun kaddamar da hare-hare kan wasu wurare biyu a Iraki da safiyar yau Laraba agogon yankin, a matsayin mai da martani kan hare-haren da Iran da ƙungiyoyin mayaƙan da Iran ɗin ke marawa baya suka kai akan sojojin Amurka da dakaran haɗin gwiwa. Hare-haren na Amurka sun auna wata cibiyar gudanar da ayyuka da ƙungiyar mayaƙan Kataib Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ke amfani da ita a kusa da Al'anbar da Jurf al-Sakar, kamar yadda wani jami'in tsaro ya shaidawa Muryar Amurka. Mayakan Kataib Hezbollah na a cibiyoyin biyu, wanda jami'in tsaron ya ce sun taimaka wajen kai hare-hare kan sansanonin Amurka a Iraki da Siriya a baya-bayan nan. Binciken farko ya nuna cewa an kashe mayaƙan akalla shida a hare-haren biyu, a cewar jami'in tsaron. Tafiye-tafiyen da Amurkawa ke yi dab da bikin hutun ranar godiya da kuma ake kira cika ciki ko Thanksgiving da Turanci sun kankama gadan-gadan, yayin da a yau Laraba ake sa ran kimanin mutane miliyan 2.700 za su yi balaguro ta jiragen sama, sannan wasu ƙarin miliyoyi kuma suna shirin yin balaguro ta mota. Jami'an kamfanonin jiragen sama sun ce suna da ƙwarin gwiwa cewa za su iya kaucewa tarin matsalolin da aka fuskanta a lokacin hutun a bara, kamar soke tashin jirage da yawa da kamfanin Southwest Airlines ya yi.
Amma ta yiwu ruwan sama mai yawa da dusar kankara, wato snow, a yankin gabar tekun gabashin Amurka su haifar da jinkiri a tafiye-tafiyen. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen za a yi snow a yankin arewacin jihohin New England a yau Laraba, ciki har da arewacin jihar Maine da zai samu snow mai yawan santimita 20.3. Haka kuma ana sa ran za a yi snow ɗin a yankin arewacin Rocky Mountains ranar Thanksgiving, wato gobe Alhamis, inda sassan jihar Wyoming za su samu snow mai yawan santimita 30 a ranar Juma'a. Ya zuwa safiyar yau Laraba, tashoshin jiragen saman Amurka sun ba da rahoton soke tashin jiragen sama tara kacal da kuma jinkirta tashin wasu 260, a cewar kamfanin da ke sa ido kan tashi da saukar jiragen sama na Flight Aware.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga jihar Kano. Kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta magantu dangane da rudani da biyo bayan fitar da wasu shafukan daftarin hukuncin da ta yanke game da shari'ar zaɓen gwamnan Kano, wanda ya karaɗe shafukan yada, wato shafukan jaridu da na sada zumunta a Najeriya baki ɗaya. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
A daren jiya ne wasu daga cikin shafukan daftarin hukuncin da ke bayyana cewa gwamna Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP ne ya yi nasara a shari'ar, sabanin Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC da aka sanar a zauren kotun a ranar Juma'a da ta gabata. Idan a cikin sabon daftarin hukuncin da ta fitar da yammacin Laraban nan, kotun ɗaukaka ƙarar ta Abuja ta ce hukuncinta wadda ya tabbatar da nasara ga Nasiru Yusuf Gawuna yana nan daram, a da haka ta yi watsi da waɗancan bayanai da ke nuna akasin haka. Kazalika, a cikin sabon daftarin wadda ta ce shine sahihi, kotun ta ce a hukuncin nata ta yi watsi da ɗaukar ƙarar da Abba Kabir Yusuf ya yi tare da umartarsa ya biya naira miliyan 1 ga Nasir Yusuf Gawuna ladan gabe saboda ɓata masa lokaci. Yanzu haka dai lauyoyi da sauran masana dokokin ƙasa na ci gaba da fashin baki akan wannan batu.
Abin da ya fi tasiri shine hukuncin da kotu ta karanta a ƙware kotu shine mafi a'ala akan wannan abu da ya fita daga baya. Masana wanda suka tsara shari'a ta kasance sun yi tunanin wannan tun a can ma. Ma'ana, an yarje ma abin da za a iya cewa shine wannan kamar kuskure ne na ainihin mai buga kunci kenan. To amma kuma abin takaici ne a ɓangaren shari'a a ce bata iya tsayawa sun tsefe ba, duba da yadda hukunci yake ɗaukan hankalin al'umma.
Barista Garba Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Jigawa. Shi ma takwaransa Barista Ibrahim Ciɗi ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan al'amari.
To, abin lura da shi anan shine idan muka karanta gaba ɗaya judgment, ga wanda ya karanta shi gaba ɗaya, zaka ga cewa gaba ɗaya nasarar da take cikin judgment ɗin gaba ɗaya zaka ga nasara ce ta su jam'iyyar APC. To, idan aka tashi irin wannan yanayi, ba a karanta wani sashi na hukunci a bar wani. Bayan haka kuma alkalan kotunan nan guda uku ne, dukkaninsu sun yi nasu safarar hukunce-hukuncen, ko kuma mu ce contribution na judgment, inda suka tabbatar da korar wannan appeal din na jam'iyyar NNPP. To, a tsari na doka ba za a ce an kora appeal din mutum kuma an zo an bashi nasara ba. A nan abin duba la'akari da shi a nan shine jam'iyyar NNPP ya kamata ta garzaya ta yi appeal duk da wannan abu da ya fito, kasancewar idan lokacin appeal ɗinta ya ƙure ba ta yi ba, kuma su 'yan jam'iyyar APC suka nemi a rantsar musu da ɗan takararsu na gwamna, to fa ne wanda zai iya jinyo a rantsar da shi.
Su kuwa masu nazari akan kimiyyar siyasa da kuma lamuran dimokuraɗiyya na ganin al'amarin ya ɗumama yanayin siyasa a Najeriya baya ga ɗumamar yanayin siyasar Kano. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi malamin kimiyyar siyasar ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano.
Lallai ba mamaki na ɗaya ya iya sawa hankalin ƙasa ɗin ya sake komawa kan hukuncin ita a kotun koli, ko zai shafi yadda za a gabatar da hukuncin ko kuma wani yanayin hukuncin, wannan kuma ya danganta ga yadda abubuwa suka ci gaba da tafiya. Tun bayan da aka fitar da shi hukuncin, to ake ganin Wato siyasar Kano ɗin kusan ta sake dawo da ɗumin da ta ɗauka a baya.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya a zauren kotun koli ta Najeriya dangane da wannan dambarwa ta zaɓen gwamnan Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Dakwari da wannan rahoto. Wani harbe-harbe da aka ji a cikin dare a Jimeta, fadar gwamnatin jihar Adamawa, ya yi sanadin mutuwar wasu jami'an tsaro da suka hada da soja biyu da kuma wani ɗan sanda. An yi zaton sojoji ne suka yi wannan harbe-harben a cikin dare. Amma dai wakilinmu Salisu Lado na da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
Al'amarin da ya faru ne a Jimeta, fadan mulkin jihar Adamawa, inda ake zargin cewar wasu sojoji ne suka fito daga barikin su da manya-manyan makaman yaki suka kawo hari babban headquarter 'yan sandan jihar Adamawa, inda suka yi ta harbi mai kan uwa da wabi. Daga bisani dai al'amarin ya yi sanadiyar kashe ɗan sanda guda kuma kashe sojoji guda biyu sakamakon wannan artabun. Wasu daga cikin mazauna anguwar lamarin ya faru sun shaida mana yadda lamarin ya rikita su da karan bindiga. Suka ce daga lokacin da suka wayi gari zuwa yanzu ba su rintsa ba sakamakon faduwar gaba.
Sunana Shamsuddin Bello, mazauni a cikin garin Jimeta, fadan jihar Adamawa. A gaskiya a jiya mun kwana cikin fargaba da kuma tashin hankali sakamakon irin abin da muka ji na mu taba jin samu a fadan jiha ba. Mun kwana cikin tashin hankali da misalin ƙarfe 11 da mintuna 10 na kwance a cikin gida na ji harbin bindiga, kuma irin harbin bindigan da ban taba jin sa ma, tana ƙara sosai. Ni tun da na buɗe ido na misalin ƙarfe 11 da minti 20 da ban sake koma bacci ba, ban rintsa ba har da asuba.
Sunana Musa Ahmadu. Ina zama a Karewa. Jiya daga misalin irin 11:30 zuwa har kusan 12, wallahi mun gagara bacci saboda wani karan bindiga da ba mu taba jin irin shi ba. Shine tun zamanin Boko Haram rabuwan mu da mu ji irin wannan karan bindigan, saboda mu mazauna gefen Mubin nan ne. To dama a baya can mun san irin wannan kararrakin, to da muka ji wannan karan mun tashi cikin fargaba kawai.
Honorable Abbas Usman, a gaskiya jiya nan mun kwana ɗarɗar saboda irin harbe-harben nan da muka yi ta ji, abun ya ba mutane tsoro sosai matuƙa. Don jiya nan misalin 11:30 zuwa 12 hakan nan ba wanda ya bacci gaskiya.
To da shike al'amarin ana zargin cewar rundunar sojojin Najeriya da suke jihar Adamawa su ne suka kawo wa rundunar 'yan sandan jihar Adamawan hari, lamarin da ya sanya na yi ƙoƙari domin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawan, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawan, SP Suleiman Yahaya Nguroje, na buga masa waya bai ɗauka ba, na ko aike masa saƙon karta kwana, shiru kake ji. Na ma je headquarter da kaina amma ban samu haɗuwa da su ba, aka ce sun shiga mitin na gaggawa. Daga nan kuwa na nufi barikin sojojin jihar Adamawan, nan ma kazalika na je ofishin burgiyar kwamandan sojojin jihar Adamawan, shi ma na tadda suna mitin na gaggawa, na ko aike masa saƙon karta kwana inda na yi zamar minti 45 shiru kake ji. Ya zuwa lokacin da nake hada wannan rahoton, haƙata dai bata cimma ruwa ba domin jin ta bakin dukkanin ɓangarorin biyu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
To a gaida Lado Salisu Garba da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma lokaci ne da Umar, wato Hassan Umar Tambuwal, zai kawo mana tattaunawa da ya yi akan tarihin jam'iyyun siyasa a Najeriya.
Daga jamhuriya ta ɗaya zuwa jamhuriya ta huɗu da muke cikinta a halin yanzu, an kafa jam'iyyun siyasa guda 54 a Najeriya. Wasu daga cikin jam'iyyun siyasar da an ka kafa sun haɗa da jam'iyyar NCNC, NEPU, GNPP, NPN, PRP, NRC, SDP, NADECO, GDM, CNC, CPC, ACN, ANPP, AD da dai sauransu. Ko da yake wasu jam'iyyun siyasar sun rushe sun haɗe da wasu jam'iyyun. To kowace hanya ake bi wajen kafa jam'iyyun siyasa a Najeriya? Farfesa Abubakar Abdullahi na Jami'ar Sokoto yana cikin masana siyasa a Najeriya.
In kana magana kafa jam'iyyun siyasa, tanadi ne wanda a cikin tsarin mulki na ƙasa. Sashe na 40 na tsarin mulki na ƙasa wanda ke magana kan fundamental rights na ɗan Najeriya, rights kenan kamar Haƙƙin ɗan adam, haƙƙi da gare shi na ɗan adam, yana da dama Ya zo ya yi haɗaka da wasu mutane 'yan ƙasa su kafa jam'iyya ko irin ƙungiyoyi na ƙwadago ko kuma kowace ƙungiya domin biyan buƙatu, su kare muradunsu da kuma 'yancinsu na zama 'yan ƙasa.
Haƙƙin ɗan adam.
Haka kuma shi 221 zuwa 229 ya yi magana ne kacokan kai yadda ake kafa jam'iyyu da kuma abubuwan da ya kamata, sharuɗan da ya kamata kowaɗanne irin ƙungiyoyi na jama'a ke son su kafa jam'iyya a Najeriya.
To Farfesa, wasu jam'iyyu ana kafa su ne akan aƙida, wasu ana kafa su akan bangaranci, wasu ma addini, wasu ma akan ƙungiya. Shin wannan tsarin mulkin Najeriya ne ya bar dama a kafa jam'iyyun siyasa akan waɗannan abubuwa?
A'a, abin da tsarin mulki ya tanaji a kai, idan ka duba wannan sashi na tsarin mulki na 221 zuwa 222, ya yi magana kacokan kan yadda jam'iyyar siyasa ya kamata ta kasance. Kuma ɗaya daga cikin tanade-tanaden da aka samar a cikin wannan tsarin mulki na ƙasa shine duk wata ƙungiyar jama'a da suka zo suna neman su yi rijista a matsayin jam'iyya, ba a yarda misali suna na jam'iyya ba ko wani alama nata irin logo haka ko manufofinta ya zan suna da alaka da wani addini, kabilanci ko kuma bangaranci. Misali kamar a ce ai kila wannan jam'iyya ce ta coci kaza ko ta addini kaza ko kuma ta Hausawa kawai ko ta Yarbawa ko ta Inyamurai haka. To duk ba a yadda a ce jam'iyya ta ɗau wannan siga ko wannan fasali ba. Shi yasa ko a cikin tsarin mulki in ka duba da kuma dokoki namu na daidaito na ƙasa kamar irin Federal Quota Character System, sun yi magana game da ya ya kamata a tsara shugabancin jam'iyyu da sauran ire-iren su haka a cikin Najeriya, cewa dole ne a tabbatar da kowane ɓangare na ƙasar nan yana da wakilci ga shugabanci na jam'iyya ko kuma wurin samar da ayyukan yi ko kuma ga kowane irin al'amari da jam'iyya za. Kuma daman wannan damar ta yi ma jam'iyyu rijista ko kuma ƙungiyoyin rijista su zan jam'iyyun siyasa dama ce wanda tsarin mulki ya baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa.
Farfesa, a wurin zaɓe an yarda cewa addini guda ya yadda 'yan takara, misali kamar yadda jam'iyyar APC ta yi ta tsaida musulun musulun shugaba da mataimakin shugaba?
Abin da tsarin mulki ya ce na raba tsari na shugabanci na jam'iyya haɗi da misali mukammai da za a iya takara kansu shine duk jam'iyyar da za ta tsaye da ɗan takara ko za ta samar da shugabanci na jam'iyya, dole dole sai ta yi la'akari da ainihin ƙabilun da a cikin ƙasa da kuma jihohin da gare mu 36 haɗi da Abuja.
Farfesa, idan muka duba can baya irin jamhuriya ta ɗaya, jamhuriya ta biyu, jamhuriya ta uku ma, za a iya cewa ba a kafa jam'iyyun siyasa da yawa ba kamar wannan karo. Kafa jam'iyyu da yawa ya fi amfani ga Najeriya ko kafa jam'iyyu kaɗan ya fi amfani ga ƙasa?
A tawa fahimta ina ganin ba yawan jam'iyyu ko akasin
Ta jam'iyya wadda take da aƙidu na taimakon talaka. To amma lokacin Sardauna, in ka kula, wannan abubuwan shi yake yi, shi ma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran wannan jam'iyya, ya zo ya dora a kai. Zaka ga dan talaka bai da halin tafiya ƙasar waje karatu, zai ɗauke shi ya kai shi ƙasar waje karatu domin ci gaban al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya.
A Najeriya muna da jam'iyyu a halin yanzu sun fi guda 50.
Kai a naka gani duk ba mai aƙida irin ta Sardauna nan da sai jam'iyyar NNPP?
Iya dubawa ta, na tabbatar da wannan, babu wata jam'iyya wadda take da alamomi irin na wannan Sardauna din kamar jam'iyyar.
Kai za ku je wasu abokan aiki mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Fiona Wamai.